Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce kashi na 25. Iman ta yi ta ce idan ba ta sadu da bafa, kin san Allah tunda na yi rantsuwa to sai na yi wa Nasi dukan tsiya, kuma sai na gama ta da mama. Da babu ruwanta, amma yanzu wannan muguwar kawar da ta daura ta akan makauniyar hanya duk ta canza. Zan nuna mata hanya yanzu. Tana faɗin haka ya fice da sauri. Murmushin Sultana ta ce ai maganinta sai Iman ɗin, mu je mu yi kallo. Dariya suka yi, Hanan ta ce dama ai ta daina mutane kuma je. Dukkansu suka yi ƙasa zuwa gidan su Iman ɗin. Wasa wasa dai zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe Imam. Tun Sultan na ɗaukar abin wasa har ya tsorata da lamarin Imam, ganin yadda yake kwarara amai kamar sai amayar da kayan cikinsa. Umma ita ma duk ta shiga damuwa saboda rashin lafiyar Imam. Dadi ne ya shigo ɗakin Sultan, buɗe Imam yayi daga rufar da yana faɗin sannu son, ya jikin naka? Da ƙyar Imam ya ɗaga bakin shi da ya mishi nauyi ya ce da sauƙi Daɗi. Ya kalli Sultan ya ce ka je ka shigo da daktan nan. To Sultan ya faɗa tukunna ya bar ɗakin. Bai fi minti 2 ba sai gashi a tare da dakto. Auna shi ya yi mishi allurai tukunna ya rubuta mishi magani. Kallon Daɗi ya ce ran kai daɗe, a siyo mishi wannan magungunan yake sha, insha Allah zai samu sauƙi. Zazzaɓi ne mai tsanani ya takura mishi. Godiya sosai Daɗi ya yi wa dakto ɗin tukunna ya musu sallama. Sultan ya ce Daɗi ka je ofis zan kula da shi, kuma kaga ga Umma nan a gida, momi ma an jima za ta zo. Murmushi Daɗi ya ce to shikenan bari na wuce, Allah ya bashi lafiya. Amin Sultan ya ce tukunna Daɗi ya fita a ɗakin. A hankali ya buɗe idon shi ya sauke su akan Sultan. A alama ya mashi da ya matso zai mashi magana. Matsowa kusa da shi ya zauna. Taimaka mashi ya zauna jingina da jikin gadon. Numfashi yake fitarwa kana ganin sa ka san yana jin jiki. Dago da fararen idanun shi yayi wanda suka ƙara fari tas saboda zazzaɓin da yake yi. Ya ce dan uwana yanzu auren nan yi min shi za ku yi, ba ku ko jin tausayi na? Wallahi yarinyar nan manya ce, kullum sai na yi mafarkin ta in na kwanta, duk ta hana ni sukuni, so take ta kashe ni. Ya faɗa yana damƙe baki jin kanshi na mugun sara mashi. Kunshe dariyar shi Sultan ya dan ya lura Imam na son Imam, amma kawai girman kanshi da nuna yafi kowa ya hana ya fuskanci hakan. Ga kuma uwa uba faɗan da suke yi. Kallon shi ya ce haba Imam, kamar kai ba namiji ba ne, kada ka ba da ni mana yanzu, saboda da wannan ƙaramin abin ne ka saka wa ranka damuwa tun safe har zazzaɓi ma mai ƙarfi ya rufe ka. Ka yi haƙuri mana, a yi auren nan mana, nan gaba kaɗan insha Allah za ka ji daɗin zama da Iman. Kai ne baka gane Iman ba, amma Iman akwai ta da saurin sabo, ga shiga rai, kai kuma baka taɓa sakar mata fuska ka ba. Bare ka gane haka. Ni dai shawarar da zan baka, ka daina damuwa da auren nan kaji. Numfasawa ya ce ni fa gaskiya bana son yarinyar nan wallahi. Kullum fa mafarkinta nake, wai ma dan renin hankali sai kaga tana wani ce min wai darling, sai ka ce wanda ya ce yana son ta. Ka san Allah Sultan, idan na kwanta na kuma ganin ta sai na karya mata kafa da hannu. Kaga daga nan za ta sake min da kurwata. Ya faɗa yana hura hanci. Dariya ce ta suba cewa Sultan ya ce i lallai angon mayya, kuma yanzu sai ka iya karya ta, ko kunya baka ji? Imam ya ce sosai ma kuwa, zan yi filla filla da gaɓoɓin jikinta, ta ishe ni wallahi haba. Ganin dai da gaske yake sai Sultan ya ce to shikenan, idan za ka yi bacci kake kwanciya da alwala kuma kake addu'a sosai, idan ka yi haka to shikenan. Murmushi Imam ya ce yauwa yanzu ka kawo shawara mai kyau, zan yi bar ma ka gani. Tunda na ji sauƙi bari na yi alwalar. Shi dai Sultan kallon ikon Allah yake yana dariya, gani ya kama da gaske Iman mai ya ce. Girgiza kai ya ce rabbana ya shirye ka Imam. Yana nan zaune ya fito ya haye kan gadon yana tofa addu'a tukunne juya ta Sultan baya ya kwanta. Tashi Sultan ya rufo mishi ƙofar ya bar mishi ɗakin. Iman na shiga gida ta shiga ɗakin su, wayan ta gani babu Nasiba. Jinjina kai ta ce zaki ci ubanki yau a gidan nan. Dan ɗakin ta shiga ta ganta kwance ta rufe da alama kallo take yi. Murmushin mugunta ta yi tana nufarta da sanda tana isa gare ta ta yaye bargon dan ta ga meye take kallo. Zaro ido Nasiba ta yi jin an buɗe ta, da sauri ta tashi tana hararar Iman ta ce uban waye ya ce ki buɗe ni ina hutawa ta? Cikin fara Iman ta ce uban mene sakarya wadda bata san inda yake mata ciwo ba, ba ni wayar ki yanzu na ga me kike kallo, ko kuma wallahi jikinki ya gama miki a ɗakin nan. Nasiba cike da mugun tsoro take kallon Iman, ganin fuskarta babu wasa yasa ta kuma tsurewa, yau asirinta ya tonu. Iman ta ce ke ba za ki bani wayar ba bare ko me? Da ke nake magana fa, kar ki bari na hau kanki Nasiba, wallahi zan miki rashin mutunci in baki bani ba, kuma in na ga kin goge wani abu sai na kumbura miki fuska banza kawai. Ba ni nan. Ta ƙara shi magana tana warce wayar. Nasiba tuni ta soma kuka ganin yau an tsara ta, kuma ta san halin Iman sarai. Jiki na rawa ta matso kusa da Iman ta ce dan Allah Iman kar ki faɗa mama abin da kike gani a wayata, idan ta ji kashe ni za ta yi, kuma dama ta raba ni da ƙawata amma na ki ji. Ta ƙara shi magana tana fashewa da kuka. Iman ta ce dalla malama cika ni ko na make ki, da kin san da haka amma ke kula ta, a yau sai mama ta nakaɗa miki.
Na jaki, gobe ma ki kuma yin yan iskan ƙawaye. Cikin WhatsApp ta shiga tana duba duk wata namba da ke kan WhatsApp ɗin, sai da ta jima tukunna ta gano nambar ƙawar Nasiba. Da sauri ta shiga ciki tana addu'a Allah ya sa dai wannan shedaniyar ba ta lalata mata ƙanwa ba. Sumar tsaye ta yi lokacin da ta yi arba da bidiyo kawar Nasiba daga ita sai pant da brazier, tana faɗin, "Nasi, ya kika gani? Ki har yanzu baki waye ba ko? Ina nuna miki yadda zaki ji daɗi amma kina noƙewa. To ki turo min da naki foton na gani, ni ma gashi bidiyo ma na maki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Iman ke furtawa, ganin bidiyo na yan lesbian da blue film, wani ya fi tsayin awa guda, wani kuma yan lesbian ne, wasu kuma hotuna ne na kawar Nasiba da take turo mata. Kuka Iman ta saki tana zaman yan bori, ta ce, "Astaghfirullah, ya Allah, subhanallah, wannan wace irin masifa ce? Wayyo Allah, mun tuba, ya Allah ka yafe mana laifukan mu, ba don halin mu ba, don soyayyar ka da Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Nasiba haka kika koma? Ban sani ba dama ashe kunshe kan da kike yi a ɗaki akwai abin da kike aikatawa. Wallahi kin ji kunya Nasiba, kuma kin lalata rayuwarki. Wani hauka ne ya hau kanki har kika kulla abota da wannan yar barikin." Ita ma durƙushewa ta yi a gaban Iman ta ce, "Dan Allah yar uwata, ki rufa min asiri, na miki alƙawarin ba zan sake kula ta ba har abada. Daga yau zan canza layi da duka, zan canza halaye na, amma ki taimake ni kar ki faɗa wa mama maganar nan, in ta ji kashe ni za ta yi. Dan Allah kin ji Iman, ki duba ki gani, ni ba na ce mata komai idan ta turo min ma kuma ban bata karasa ba Iman ta wanke ta da mari har biyu. Cikin kuka ta ce, "Idan kika sake cewa baki tura mata wani abu ba na jikinki ba, sai na ɗauki wannan wukar na miki bille a fuska. Banza, shashasha kawai. Yanzu ke ko wani bai faɗa miki ba gaskiya ba, ai ya kamata a ce kin yi wa kanki nisabi tun kafin a yi maki. Kalli nan, wannan wace ce da ita kawar taki ta runguma tana kissing ɗinta? Zaki faɗa min ko sai na ƙara miki marin ne?" Ta faɗa tana zare mata ido. Kuka ne ya ci ƙarfinta har ta kasa magana. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Iman rai yayi ba. Bata san lokacin da ta kuma wanke mata fuska da maruka ba har sun fi na farko zafi da shiga jiki. Kuka Nasiba ke yi tana bawa Iman haƙuri, ta ce, "Wayyo Allah na, na tuba, ki yi haƙuri Iman, zan faɗa miki gaskiya, wallahi zan faɗa." Hararta Iman ta ce, "Maza ki faɗa min, ya aka yi har kika bari take rungumar ki har kuna haɗa baki? Kin ga Nasiba, kin san me kuke aikata kuwa? Lesbian fa take son koya miki, ke kuma mahaukaciya kika shiru kina kallanta. To ki faɗa min ko yanzu na miki duka kin tun ɗakin nan na kulle shi daga gin sai ke. Idan baki gaya min ba gaskiya ba, to billan da nace zan maki sai na miki shi. Tashi ki zauna ki nutsi ki ban labari ko ki sha na jaki," ta faɗa tana murtuke rai kamar wata babbar uwa. Nasiba zama ta ta daina kukan, ta sunkuyar da kanta saboda ba za ta iya kallon Iman ba a halin yanzu, kunyar ta take ji. Ta ce, "Mun haɗu ne a Jidda shekara 1 da suka wuce, shine muka kulla abota, har nan gidan take zuwa mu sha hira. Da farko ba ta nuna min halinta ba, ba ta taɓa nuna min ita ba ta da kamun kai ba. Wata rana sai ta haɗa group ɗin 'yan mata da samari, to a nan ne na gane halinta, inda na ta wata na ce mata wai aminiyar ƙauna, sai suke ta hirar da ni, ban san me suke nufi ba. Wannan hoton da kike gani, na je gidansu ne kai mata ziyara. Da na ce ba zan je ba, sai ta nace dole sai na je. Shine mama ta ce ba kyau wulakanci, na je in aka yi sallah magariba na dawo gida. Shine na je, ina zuwa maka rungume juna kamar yadda muka saba gaisa. Ban mun gaisa ne ta bani lemu mai sanyi, ta ce min dan ni ta haɗa min shi. Na ji daɗin karamcin da ta yi mani sosai, na masa na sha mai yawa. Muna ta hira sai na ji ina jin barci. Shi ta ce min na kwanta, in aka yi magariba za ta tashe ni. Na ce to. Cikin bacci na ji ana buɗe min rigata, lokacin bacci ne sosai a idona. Ban san meye ba, sai na ci gaba da bacci na. Ban san ta cire min kayan jikina ba, babu komai a jikina, ina ta bacci. Tun ana shafa min ƙirji sai buge hannunta da kuma komawa na kwanta. In taƙaice maki dai, ashe maganin bacci ta bani na sha, ban sani ba. Cikin baccin na ji ana ta shafa min jiki ko a taɓa ƙirjina, duk ni ban san inda kaina yake ba. Sai da na ji ana taɓa min ƙasa na, na tashi a firgice. Zare ido na yi ganin ba ni da komai a jikina, ita ma ba ta da shi, duk da ta kanainaye ni kamar wata ƙasa. Tana murza ƙirjina. A lokacin ba ni da kuzari ko kaɗan, ba ni da ƙarfin da zan hana ta taɓa min mutunci na. Ni kuma na ji ni a wata duniyar, hakan yasa na saki jiki take abin da ta ga dama da ni. Sai da na ji abin nata baya karewa, na buɗe ido a ina kallon ta, nace mata gida zan je. Sai ta ce min ai bata gama da ni ba. Shine da na tashi tsaye ta rungume ni har ta hada bakinta da nawa tana tsotsa. Tsoro ne ya kama ni ganin tana neman kai ni ƙasa, na turo ta na yi saurin saka kayana. Ashe ƙawarta da ɗayan ɗayan na nan na ɗakin ta ɗauke mu hoto. Gida na dawo ina mamakin abin da ta mani.
Sai da na yi sati ban mata magana ba, ina mata fushi, har nan ta zo tana kuka akan na yi haƙuri, idan ina fushi da ita za ta iya kwanciya ciwo. Mamaki ne ya kama ni, amma sai na dake na ce mata ta bar mana gida. Haka ta zuwa bani haƙuri, ni kuma na ce bana haƙura, na daina abota da ita. Ganin na ƙi kula ta ne ta kwanta rashin lafiya. Duk da ta faɗa min ba ta da lafiya, ban je ganin ta ba don kar ta kuma min irin abin da ta min a baya. Cutata ta rinƙa yi har asibiti, daga ta buɗe baki sunana ne take kira. Hakan yasa mamanta ta zo ta bani haƙuri, duk da bata san me ya haɗa mu ba. Ni kuma ba zan iya faɗa mata ba. Mama ma sai da ta min faɗa akan me yarinya tana bi na amma ina wulaƙanta ta, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Hakan yasa na shirya na bi maman ta muka je asibitin. Tun kafin na shigo ta tashi da sauri tana ƙara kukanta sauti. A lokacin sai na ji ta bani tausayi. Sai na ƙarasa ciki, sai ta ce wa mamanta ta ba mu guri za mu yi magana, ba musu ta fita. Maman tana fita ta cire ƙarin ruwan da ake mata, dama kuma ya zo da ƙarewa. Kallo na je tana kuka duk ta rame sosai kamar ba ita ba. Ni ma sai na ji hawaye na zubo min, ina ta tunanin duk saboda ni na yi fushi da ita ne ta kamu da wannan rashin lafiyar. Har ta kai ta ga kwanciya a asibiti. Ganin ina kuka sai ta sa hannu ta goge min hawaye na, ta ce, "Nasu, dan Allah ki daina kuka, ji nake yi kamar ana hura ma wuta a jikina in kina kuka." Sai na ce mata, "Wuta kuma?" Sai ta ce, "I kin san kuwa yadda nake ƙaunar ki Nasi, ba zan iya jure fushin ki ba a tare da ni. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Insha Allah zan canja halina. Ni ma ba haka nake a da ba, sanadin ƙawa ne yasa na shiga wannan ƙazamar rayuwa, amma tun daga ki na daina komi." Jin ta faɗi haka sai na ji ta daina fushin, na daina fushin da ita. Na ce, "Shikenan, na yafe miki, amma ki kiyaye, ban ji daɗin abin da kika min ba, wai ki ce ke ce kika cire min kayan jikina, kike taɓa min jikina, abin da ba a yi in ba mata da miji ba, amma ke kuma ni kike yi wa, duk da ban san sunan abin ba, na san dai ba kyau." Ta ce, "Yi haƙuri, ba zan kuma ba." Jin ta ce haka sai na matso kusa da ita na goge mata hawayen fuskarta ina murmushi. Ban san lokacin da ta rufe ni ba tana sakin wani sabon kukan. Mamaki ne ya kama ni. Na ce, "Me kuma na kuka? Ai na ce na yafe miki." Sai ta ce, "Ai kuka daɗi nake yi tunda kika yafe min." To tunda daga ranar muka shirya sai ta daina nuna min halinta. Wata rana mun je shan iska sai ta ce min, "Nasu, zo ki kalla." Ba musu na matso zan kalla, da sauri na kauda kaina ganin abin da take kallo. Na ce mata ba na son haka. Sai ta ce, "To na kalla sau ɗaya shikenan, ba zan sake ba." Ni kuma na ce mata ba na so. Haka ne ta bin kaina har na yarda na kalli wannan bidiyon. Tun daga ranar na koma ina kallon bidiyo da bai dace ba. Sai bayan na gama kallo na yi ta kukan da na sani, amma kuma na kasa bari. Tun ina kuka idan na kalla har na daina kuka. Shine fa take turo min da kanta, ta ce ni ma na tura mata kaina, sai na ce ban iya ba. Haka muke rayuwa da ita, ta koma kowa min wannan rungume-rungumen da suke yi. Shine fa take min wannan abin da ta min a gidansu. Tun bana so har na saba, shi yasa kullum bana zama a gida, ina wajenta. Har ta ce za ta aske min gashi na, na ce bana so. Wannan shine abin da ya faru, amma insha Allah na tuba, har abada ba zan sake komai ba. Dan Allah karki faɗa wa mama, daga ni sai ke. Ta ƙara shi magana tana sakin sabon kukan nadama. Ita ma Iman kukan take yi jin yadda aka yi wasa da hankalin ƙawarta. Aka so ma ɓata mata rayuwa, amma alhamdulillah tunda ta gano komai. Dagwata ta ce, "Shikenan, ki yi haƙuri, ki yi shiru. Kin ji ko? Ba zan faɗa mata ba. Bari na yi blocking ɗin number ta, mu je kuma na siyo miki sabon layi. Wayar fa duk sai an goge komai na cikin wayar." Sahanan da ke jikin ɗakin suna jin duk abin da Nasiba ta faɗa, su ma kowa kuka yake yi. Suna haka Iman ta buɗe ƙofa. Kallon su ta ce, "Na san kun ji komai, ba sai na faɗa muku ba. Ko to mu je a siyo mata wani layin a goge komai na wayar." Hanan ta ce, "Hakan shine abu mafi kyau. Bari mu shirya sai mu je ko? Kuma da Shamsiya da Sultana su raka ta kawai." Iman ta ce, "To ku je ku siyo mata sabon layi." To suka ce, kowace ta saba saka a bayarta suka fice. Zama suka Hanan ta ce, "Wallahi lahira akwai kallo. Allah kar ya nuna mana hisabin wasu. Amin," Iman ta ce tana goge fuskarta. Hanan ta ce, "Ki tashi ki je ki wanke fuskarki. Kar mama ta zo ta ga kin yi kuka ta shiga damuwa. Kin san ba ta son ganin kukanki." Murmushi Iman ta ce, "Wallahi Hanan, ina jin daɗin yadda mama ke mini, ba ta takura min. Duk abin da muka ce shi take mana, babu abin da zan ce mata sai fatan mu rabu lahiya." Hanan ta ce, Ai kam kun ji daɗi sosai. Mama Laraba ba kamar maman mu ba. Insha Allah ko ba ku shirya ba, a wannan lokacin gida zan tafi." Iman ta ce, "Yauwa, ban faɗa miki ba. Ai gida za mu tafi, an saka ranar bikin mu nan da wata 2 za masu zuwa. Kuma nan da sati ɗaya za mu tafi har da mama dukkaninmu. Shine nace ke ma ki biyo mu mu tafi gida." Murmushin yaƙi Hanan ta ce, "Kina ganin mama za ta bar ni na tafi gida? Ni yanzu su baba nake tunani ko a wani hali suke, duk da yaya Faris ya ce min yanzu ya zo yake ko ina na kagara na gan shi. Ga ƴan ƙanne na suma, ga kuma yaya Faris, duk suna raina. Ko baccin kirki bana iya yi, ga masifar mama Abu. Abu 10 da 20 sun taru sun min yawa." Tana faɗin haka sai hawaye shar Suke bin hukuncinta. Dafa ta Iman ta yi, ta ce, "Hanan, ki nutsu, wallahi idan kika ce wannan tsoron naki zaki biya, to ba za ki taɓa tafiya daga ƙaddararriyar ƙasar nan ba. Kawai ke ma ki ce gida za ki tafi kawai. Ina laifin shekara 4 hayin ta 5, ai ka koma gida, ina dalili."